Manzon Allah ya ɗauki ruwan alwala ya alwala ya hita da sauri, ita kuma take hankalinta ya tashi, ta bi manzon Allah ta ga me zai faru. Ta ga manzon Allah ya yi masallaci, ita kuma sai ta laɓe gehen masallaci ta ga me zai faru. Ta ce tana ganin manzon Allah da zuwa ya hau mimbari, ya gode Allah, ya yi yabo ga Allah, sannan ya ce, ya ku mutane, Allah mai girma da haka yana cewa wallahi ku yi horo da abu mai kyau, kuma lallai ku hannu daga mummuna, kamin ya zama kun kai lokacin da ku roƙe ni in ki karɓa muku, kuma ku neme ni in kawo muku da kai, ku nemi in ba ku wani abu in hana muku, ku nemi taimako na in hana muku taimakon. Zai zama gaba ɗaya wannan Aisha ta ce shi ɗai annabi ya faɗa, ya dawo ya sauko daga mimbari bai ƙara wata magana bisa wannan. Wannan ya nuna ba muhimmanci wanda ya kai magana abin da ya shahi gayyatar mutane ga fahimtar Alƙur'ani da kuma aiki da shi. To bayan Allah, wannan aikin ku ne, kuma shi ne muka haɗu domin mu ga hanyar da za a bi a ga cewa irin wannan karantarwa ta Alƙur'ani ta yi tasiri ga wannan al'umma tamu domin samun ingantaccen rayuwa. Haka kuma Alƙur'ani ya ambata mana cewa babu waɗanda sun kasan alkhairi a duniya sai mutanen alkhairi, kuma ku ne malamai. Duk wani da ganin wayo gare ko ya ƙware ko ya iya rayuwa, wallahi banza ne in dai ana magana malaman da sun kasan Alƙur'ani. Babu waɗanda Allah ya so da alkhairi sai ku waɗanda kuke mu'amala da Alƙur'anin nan. To bayan Allah, wannan amana da wannan nauyi da kuma wannan matsayi da Allah ya baku, akwai buƙatar mu mai da hankali ganin cewa ya amfane mu, ya amfani al'ummar da muke tare. Allah mai girma da waƙa ya ambata cewa wato wakila lillazina taqaw ma za anzala rabbukum qalu khairan lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wala darul akhirah khairun wala ni'ma darul muttaqin. Wato waɗanda an masu alkhairi su ne waɗanda sun kasan addinin Allah kenan. Don haka duk wani da ganin yana da wayo ƙarya ya kai, kuma wayonsa na banza ne. Don haka waɗanda ba su da fahimtar wannan, waɗanda su kuma ganin suka yi suna da wani wayo ko suna da wani ƙwarewa ko suna da sanin duniya, Allah mai girma ɗaukaka ya ambaci irin yadda suke mu'amala da Alƙur'ani. Su dai masu imani in an ce ma za an zala rabbakum qalu khaira, to su ko waɗanda adda wayan duniya, wa idza qila lahum ma za anzala rabbukum qalu asatirul awwalin, sai su ga cewa kawai wankin maganganu ne waɗanda ba su dace da zamani ba. Don haka za mu ga cewa irin waɗanda suke ganin cewa Alƙur'ani da shari'a Allah wani abu ne wanda yake koma baya, harka ce ta ci baya, shi ya kawo lalacewa, shi ya kawo taɓarɓarewa, shi ya kawo komawa baya ga al'umma, babu mamaki irin waɗannan ya zama sun samu irin wannan, domin waɗanda an magabatansu a cikin yaƙi da Allah da yaƙi da Alƙur'ani shi ne sun ka gada. Saboda haka bayan Allah, duk wani abin da ba magana shari'a ɓanna ce, ala kullu shay'in ma khalallahu batilun wa kullu na'imin la mahalata za'il. Haka kuma abin da a cikin Alƙur'ani ɗin nan zai gabatar da mu cewa algaya min khalqil kaun, matuƙa abin da Allah ya sa sanadiyya ne Allah ya halicci duniyar gaba ɗaya, da kuma sanadiyya ne ya halicci ɗan adam da aljani. To duk wannan yana nan tattare a cikin Alƙur'ani da yake hannuwanku, wanda ku ne waɗanda wato sila tsakaninku da al'umma, waɗanda al'umman musulmi. Ku ji tsoron Allah wajen ida wannan saƙo, ku yi da son zuciya, ku dawo da shari'ar Allah ta hanyar karatunku. Ku yi ƙoƙarin ganin cewa duk wani wanda yake ya juya ma Alƙur'ani baya, ya juya ma shari'ar Allah baya, mutum ne da zai gane cewa kun yi fushi da wannan, saboda ba ku da wani abin murna sai abin da Allah da annabi yake. Bayan Allah, har wa yau Alƙur'ani ya tanadi abubuwa na mu'amala ta fardi. Duk waɗanga da an ka faɗo waɗanga nukuɗa, mu'amala ce al'ama wadda ta shahi kahiri da musulmi wajen gudanar da rayuwa, wajen samun ingantattun rayuwa bisa bayan ƙasa. Don haka mu'amala wadda ta shahi sallah, zakka, azumi, wanda yake shi mu'amala ce fardiya, tana hannunku har wa yau, don ku ne za ku haska ma mutane yadda za su yi su ibada. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya buɗe kirazanku, ya buɗe kirazan malaman da za su karanta mana abin da za su karanta mana, ya kuma ba mu ikon gudanar da abin da za mu karɓa. Allah ya ba su ikon faɗa mana daidai, Allah ya ba mu ikon jin daidai, Allah ya ba mu ikon gabatarwa. Kun sani bayan Allah, ku ne waɗanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora a matsayinsa, ku ne magadan annabawa, ku ne waɗanda a daraja, ku adda girma. Kada ku zubar da mutuncin nan na Alƙur'ani da a hannunku. Ku tsaya matsayinku na wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya aje ku a kai ne, ba tare da jin tsoro ko kunya wani ba a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaban cibiyar samar da tsaro da zaman lafiya a jihar Zamfara, Mai zaman kanta, Dr.
Mai zaman kanta.
Aliyu Muhammad Sani ɗan masanin Jangebe, aka ji da wannan jawabi. Nan garin Gusau zai gabatar mai take a hadafin tafsir, wato manufofin tafsiri, manufofin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kuma dokta yana da kuduri, amma ya wakilto ɗan uwa Malam Jamilu Muhammad wanda zai wakilce shi ya gabatar da wannan takarda.
Manyan shugabanni, ashabul fadila, ali, uwayenmu, limamai, malamai masu tafsiri, muna gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun tsaya gaban ku muna masala shakhsiyar Dr. Atiku wanda yake a halin tafiya, muna fatar Allah ya dawo da shi lafiya. An umarci mu gabatar da bayani game da abin da ya shafi mu'ahilatu tafsir wa ahdafuhu, wanda wannan fefa ita ce za ta haska ma malamai hanyar da ya kamata ya bi su bi domin tabbatar da isar da saƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda muna farawa da sunan Allah tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi khairu ibadillahi ajma'in, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yana daga abin da yake wajibi ne wanda babu wanda ke musu da shi a cikin kasancewar shi wajibi, cewar malamai su ne waɗanda suka jibinci karantarwa da tarbiyyantar da al'umma wadda ke jahila a cikinsu. Su ne suke riko da hannunsu domin fitar da su zuwa ga hasken imani da kuma shiriya da ilimi. Malamai su ne magada annabawa, wanda kamar yadda kowa ya sani, annabawa ba su bar ma kowa komai ba a duniya na dukiya ko jin daɗin rayuwa. Alhasali gadansu da suka bari a duniya shine isar da saƙon Allah tabaraka wa ta'ala da zuwa kira zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. A yau malamai su ne waɗanda suke riko da hannun mutane domin fitar da su daga cikin duhun jahilci zuwa ga haske na shiriya da imani, kuma su ne suke shiryar da mutane zuwa ga abin da yake akwai arzikinsu a cikinsa duniya da lahira. Yana daga abin da muka saba da shi a garuruwan nan namu shine muna cin amfani da damar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu idan lokacin watan Ramadana ya zo, malamai daga cikinmu suka jibinci karantar da littafin Allah, tafsirin shi zuwa ga mutane, kasancewar Qur'ani shine constitution na al'umma baki ɗaya wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaura a kansu hukunce-hukunce aiki. Na biyar shi ya tahqiq al-wahda al-fikriyya an tariq at-tauhid al-manhaj al-istidlal, a tabbatar da an ingantar da hanya a ingantatta, an sanya an daidaita tunaninsu al'umma, ya zama cewa an samu a tsari mai kyau wanda zai zama shine abin kafa hujja da dalili ga al'umma. Na shida, ya zama cewa akwai addaf alal islami wa radd shubuhati, kariya ga musulunci. Duk wanda ya taso ma addinin ka nufin suka, to ya zama a sa mutum yadda zai yi kariya ga addininsa. Ka fi son a kashe ka wallahi da a taɓa maka musulunci, domin mutum dubu nawa aka kashe bayan ka kafin kai, kafin addinin musulunci ya zo, suna da yawa. So ka yi ƙoƙari a sa ma mutum kariya da soyayya ga addininsa dan ya tsaya tsayin daka wurin kare addinin musulunci. Na bakwai, tad'imul ittijah nahwal al-insan wa ta'lim, a karfafi fuskantar da mutum wurin neman ilimi da san ilimin kuma da fahimtar shi da karantar da shi in ta kama. Na takwas, akwai daruriyata an yakuna al-hadaful am min at-tafsiri huwa tazkirul insan. Wajibi ne abin da ya zama cewa ga baki ɗaya manufar ta kasance Ga masu tafsiri ko ga tafsiri, abin da ya kamata, saƙon da ake so a ƙarshe ga baki ɗaya shine zama cewa tunatar da al'umma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ƙara kusanta su kuma zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na shida, na tara shine a istikhlasul ibr wal hakam, shine mutum ya zama cewa lura da hukunce-hukunce ko hikimar da ke ciki ko hukuncin da ke ciki, ya fahimce su, ya sa su a cikin tunaninsa, ko da su yake haikaitowa yake kawa. Dan Allah yake cewa afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Me zai sa ba su fahimci alqur'ani ba da saƙon da ke cikin sa, ko zukatan nasu ne zama cewa babu haske, shi yasa suka kasa fahimta alqur'ani? Na 10 na ƙarshe shine ce tawjihu suluk wa tawjihu shar'i, a fuskantar da al'umma yadda za su yi tsari, tsari ingantacce kuma tsari na shari'a wanda ya kamata a bi a ɗora a kai, domin shi zai ba da mafita ingantatta zuwa ga abin da ake so. Wannan shine saƙon da wannan fefa da ke hannunmu ta ɗauke da shi, wanda muna fata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon amfani da duk abin da muka ji. Allah ya gyara zukatanmu, ya ba mu aminci, kawo mana amana da tsaro albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauke mana dukkanin tashin hankali da fitinun da ke damun jihar nan tamu. Allah ya ƙara ma shugabanninmu lafiya, ya karfafe su akan wannan aiki na alkhairi. Allah ya ƙara musu jagoranci na ƙwarai, ya kuma karfafe su, ya ba su dukkan abin da muke so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Jamilu Muhammad kenan, wanda na wakilci Dr.
Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tare da la'akari dukkan wato ainihin ƙa'idoji na gabatarwa, saboda aka faɗi cewa lokaci ya ƙure. Na farko muna godiya ga Allah Ta'ala da ya haɗa mu a wannan taro mai albarka, kuma muna fata Allah saka da alkhairi ga wanda suka wato ainihin shirya wannan taron, suka tattaro mu domin samun wannan alkhairi mai girma. Ban cancanci in yi ta'aliki ga takardar babban malami Dr. Atiku Shehu Balarabe Zawiya Gusau ba, ko ba kuma dai malami malamai ne, kuma kama abin da ke faɗi na sa akwai wani babban malami na san shi, ina kaɗin majada shi ƙwarar da gaske. Lokacin da muke jami'a musulunci ta Nijar, ɗan Falastini ana ce mashi wato na Amur, yake cewa da ya ji an ce daga Gusau nake, ce to na san Dr. Atiku ne, ce ya ce to malami na ne. To ka gani wancan malami malami da haka a taƙaice da abin zai iya yi dai cikin takardar Dr. Atiku ba ta aliki zan mi dai ni fahimta, mi zan ƙara kiran mutane mu yi la'akari da shi. To saboda takardar wato wata littafi ne mai girma muka samu, Allah ya saka mashi alkhairi ga ƙoƙarin da ya na da bahasin ne. Sai na tsaya ga wancan wato abin da shi na ƙarshe wanda ya kawo na ahdafu tafsir din. To a cikin shi ne saboda an ce saura minti 5 suka rage, ni ma ni ƙoƙari na ɗan lahasa abubuwa guda biyar cikin 10 ɗin wanda ke gani ya kamata duk wanda zai tafsiri, kuma ni ina ƙoƙarin ma da in ce shi mai yin tafsirin menene yake son isar ga masu saurare, wato shi mai yin tafsirin kanshi. To sai na ɗan lahasa abubuwa guda biyar. Abu na farko, hadafi na farko da ya kamata duk wanda ya zauna gaban tafsiri ya zama yana ƙoƙarin idahu risalatillahi ila jami'i tabaqatin nasi bi wuduhin, ya ƙoƙarin isar da saƙon Allah zuwa ga wato kowace ɗabaka ta mutane. Akwai malamai, akwai almajirai, akwai maza, akwai mata, akwai musulmi, kai akwai ma kafirai, akwai kowa da kowa. Wannan kuma saƙon Allah ne zuwa ga dukkan mutane. To ya zai yi ƙoƙari ya ga cewa wato wani takhassusi nashi bai jaye shi ba, ya koma kawai magana nahawu ko magana balaga ko magana kaza da kaza, wato madadin kam ya ga kamar wata ɗa'ifa ce yake magana da su, alhali yana fuskantar duk duniya ne. To duk mai tafsiri ya ƙoƙari ya samu wannan sauransu. Ba kana magana da 'yan birni kawai ba, ba kuma kana magana da 'yan boko kawai ba. Ƙa'idati al'ibra bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Lokacin da mutum yake tafsirin Alƙur'ani mai girma, hadafinsa ya yi ƙoƙarin ɗabbaka wannan ƙa'ida, al'ibra bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Wato kowa ji da kowa zamani da kowa lokaci, kamar da muke magana, ba wato an kawai sadda ayoyin nan suka sauka ba, da lokacin suka sauka, da lokacin da manzo Allah ya ɗabbaka abun, ya zama ta kowanne kuma za mu zo ne kamar mun huɗu baya muna wato karanta littafin tarihin wanda abu ya taɓa gabata. To wannan dole ne cikin komai a riƙa wato an ɗabbaka wani abu. Na ƙa'ida ta biyar Shine isalu risalatil qur'ani ila jami'in nasi bil hikmati wal mau'izati al hasana wal mujadalati billati hiya ahsan. Wato mutum ya ƙoƙari ya isar da wannan saƙon na Allah zuwa ga mutane da hikima da wa'azi mai kyawu. In ko an ka samu ma saɓani, ba a ƙyale saɓani, sai an tattauna a kan shi. Amma shi saɓani domin muni sai ce billati hiya ahsan. Idan za a yi wa'azi, za a yi kira, za a ji hankali wato da bil mau'izati hasana. To inda ya zama akwai saɓani da mujadala, a yi billati hiya ahsan, to a yi ƙoƙari a ga da uslubi da wato ainihin yanayi wanda ke mafi kyau, saboda kullum ba ina so in nuna sani ba kawai, ai na hika da kaza da kaza. Abinda manzo Allah ya gaya ma sai na Ali da an yi hadillahu bika rajulan wahidan khairul laka min humri ni'am. Ba wai kai ka huɗu ilimi ba a ce alale ya ilimi ya zuba kaza da kaza da kaza, wannan ba shine zai sa ka samu matsayi wajen Allah ba, sai in Allah ya shirya da wani mutum saboda kai. To shi ko in Allah zai shirya da kai, muka ga ƙadar manzo Allah ya gaya ma wannan sahabbai cewa wato ainihin bashira wala tanaffira, yassira wala wato asira wa dawi'a wala takhtalifa. Ya zan kullum abin da mai tafsiri yake ƙoƙari shine abin da yake ɗauke da shi wanda ya fahimce shi ya zama jama'a sun fahimta. Shi kuma fahimtar nan wato tana da ƙa'ida da Allah ba manzo Allah, kunta faddan ghalidal qalbi lam faddu min hawlika. Ya zan kai kowa son da ka sauke mashi lodi, ka ji mutum kai kaza da kaza, to in sai ya zama fahimta ba. Don haka wannan ɗaya daga cikin abin da fahimta cewa wato ya zama mai tafsiri sai wannan shine hadafinsa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya muna albarka, saka alkhairi, Allah ba mu ya kai mu Ramadana, abin za mu yi Allah ya karɓa, Allah ya sa mu da cikin ota kana min na. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da cewa wannan takarda tafsir wa adab al-mufassir wanda malaminmu Sheikh Muhammad Kabir Ibn Muhammad Umar Maro ya rubuta a dalilin wannan munasaba, kuma sai zan akwai uzurra sai ya wakilto ne domin gabatar da wannan wato faifa kamar da kuke gani a gaban ku. A farko malam ya gabatar da muqaddima, sannan kuma ya gabatar da ma'anar tafsiri a cikin harshen Larabci wanda ya riga ya gabata game da wato mu'ahalat na tafsir a faifar da ta gabata. Sannan kuma a ɗayan sashen kuma ya zo ya yi bayani game da tafsiri a wajen masu tafsiri ne an ma'anarsa, shi ma ya koro bayanai domin ya zan shimfiɗa akan abin da zai ambata na sharuɗin tafsiri da mai tafsiri. Kuma ya riga ya gabatar da maganganu daga Abu Hayyan da Azzarkashi da As-Suyuti, kuma kamar kuke gani ya bi tartibi na rayuwa ta zamani, ya fara gabatar da Abu Hayyan, sannan ya zo da bayani akan al-Imam Zarkashi. Abu Hayyan shine yayi Al-Bahr al-Muhit kamar da malam ambata, Az-Zarkashi shine yayi Al-Burhan fi Ulum al-Qur'an, sannan As-Suyuti yayi Al-Itqan fi Ulum al-Qur'an. Duka bayanan da malam yayi suna da alaƙa da menene ma'anar tafsir. Abin da nika son in dan ƙara jawo hankalinmu a nan shine bayanin da ya gabatar game da Abu Hayyan cewa ilmun yabhasu an kayfiyatin nutq bi alfazil Qur'an. Akwai isharar da malam yake so yayi a nan shine in aka ce tafsir ba ana nihin bayyana ma'anonin shi ba kawai, a ana nihin bayani ne da za a karanta lafuzza, domin shi kan shi wani nau'i ne na bayani. Akwai yadda ake karanta shi kamar yadda a'immatul qurra suka yi bayani, na akwai kaza, na akwai kaza, na akwai kaza. Idan ya zan tashin farko a wani yana tafsiri unguwa kaza a masallaci kaza, ya kai dan uwa ya shiga yi tahdiri akan wagga manhajiyya, ya shiga yi tahdiri ka je masallaci kaza ka yi, Ka yi tahdiri kuma na masallaci kaza, kuma ka yi tahdiri na masallaci kaza. A yau kenan wanda za mu ga cewa irin su al-Imamu Malik, irin su al-Imamu Shafi'i, a lokacin da duk za su bayyana Alƙur'ani a majalisunsu, za mu ga suna shiri mai kyau kamin su zo tahdir. So wannan kaga zai zama mana abun koyi. Sai abu na 10 wanda na lura malam ilan ko ya kubce masa ko kuma wani abu daban, shine yana da kyau in aka ce tafsiri, ya ku yan uwa, tafsiri an riga an gama tafsiri, yanzu ba mu da wani sabo. Duk tafsirin da akwai cikin littafai shi din ne bayyana muradin aya. Sai dai akwai tafsiri bi ma'anar murad, akwai tafsirul ma'ana, shine tafsiri na kana bayyana ma'ana, wannan zaka yi itimadi akan lugha. Amma idan ana son muradi, to shi wannan kaɗan ne, kamar gairul maghdubi, kaga manzo Allah ya bayyana muradin wane ne al-maghdubi alaihim, wane ne ad-dallun, duk yayi bayani. To wannan shi ake cewa tafsirul murad. To tafsirul ma'ana shine wanda yake tsayuwa akan wato qawaid ilmiya a fassara aya. To da ƙarshe sai mutum ya ce wallahu a'lam, kamar yadda fefa ta farko ta abu. To amma shi wannan na 10 wanda kamar ƙari ne akan abin da malamin ambata, shine idan ka gama tafsirin aya, to menene nasibin mutanen da kake rayuwa a cikin su game da ita wannan ayat? Dole ka haɗa, yanzu misali ka haɗa abun da yake faruwa. Yanzu misali muna cikin matsalar tsaro da matsalar sace-sace da matsalar tattalin arziki. To wani nasibi a cikin wannan aya na mutanen da kake rayuwa a cikinsu? To shi aka ce maquwwatur rabt tsakanin wannan aya, ce ma adabul khilaf, ma'ana ina girmama ra'ayinka, kana girmama ra'ayina. Kai ra'ayinka ka tafi ne akan ilimi, ba akan son zuciya ba.
Tafsiri da ladabban mai tafsiri, wadda Malam Kabiru Umar Maru Abu Sumayya ya shirya, kuma akan wasu uzura, wasu ayyuka na alkhairi makamantan wannan, ya wakilto Dr. Ayuba Muhammad na Allah Ƙauren na Moda ya gabatar a madadin shi. Fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Da wannan ne zan gayyato Malam Sidi Abba Ƙauren na Moda domin ya gabatar da ta'aliki akan wannan takarda ta mu ta biyu. Kuma ina tunatar da malam yana da minti 5 wajen gabatar da ta'alikin shi, lura da lokaci.
Dukkan godiya da sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu wannan muhalli domin tunatar da mu da tunatar da masu isar da saƙon Allah da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka mu wannan ƙungiya mai zaman kanta wadda ta shirya wannan taro. Allah ya saka mata alheri, abinda an muradinta gare mu Allah ya cika mata, Allah ya cika mana baki ɗaya. Wancan ya ta'aliki, amma malamin bai ban mana farcen susa ba, duk abin da aka cewa ya ci. Saboda haka ni sai godiya ga Imam wa Khatib Muhammadu Kabiru Maru ya yi aka bai da kuma ɗana Dr. Ayub ya zo ya gabatar. Abin cewa ta a nan akan niqadun adabul mufassir waɗanda ya rubuta shine kyaukyawan niyya. Wanda na gabatar yanzu cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. To haka ya'yan uwa almajirai yan uwana, wannan abu ya zama kyaukyawar niyya ɗin da za a yi kamar yadda ya tabbata daga Shehu Usmanu da Fodi ta game da Allah bi rahmatihi yake yi a kowace zai zauna. Duk da shinkafa ga tana 3,500, amma akwai sito-sito ɗin ta ba a sayawa sai ta kai 4,000 ko 5,000. Amma ba a faɗa mutane abin nan haramun ne ba, sai dai an tashi aika mata mallan 1,000 ko 2,000, ba gwada bai wannan aibin abin ne ba. To Ƙur'ani yana magana da na daure da na yanzu. Abu na biyu, ka bayyana gaskiya, kowa adda ita, ko gidanku an mai ita ka faɗi, ba sai ka ambaci suna ba. Manzon Allah usulubin wa'azi ne ba sai ya ayyana mutum guda ba. Ma balu aqwamin yaf'aluna kaza, abin da yake cewa kenan. Mi akula mutane da ba su suka yin kaza suka yin kaza, bai ayyana cikin sahabbai ne za su aikata abin da yake laifi ne, amma yan ka tashi wa'azi sai a game umuman baki ɗai, a wa wanda annan da wanda ma baya nan. Wani na tashi na jami'a sai ya ce ya iya, kamar yadda yake faɗaitar da mu balligu anni walau ayatan. Abu na a tawazu, ƙanƙan da kai wajen isar da saƙon Allah. Ka tau kana ciccika, Ana kabarbari da an gane ka a tashi ri Allahu Akbar, Allah kana faɗin aya, bayan ka gama ko sai a kyalkace da dariya. Ka da saƙon Allah an kece da dariya. Don haka ba ni ne mai ta'aliki ba, ka ce za ka wa malami irin Malam Kabiru Maru, ya rubuta nasiha, ya rubuta maƙala iri na ce, amma dai ina wa kaina wa'azi tunatar da masu tafsiri. Don Allah kada a samu wani malami mufassir ya zo wurin tafsiri ne ya mai da aborin dariya. Ana kyakkyawa ka kawo misali da mata, ka kawo misali da abubuwa ga sunan waɗanda dai na baltsa ne bai kamata a same su wurin mai tafsiri. Da fata Allah ya samu kiyaye, Allah ya samu aikata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, masu girma manya-manyan malamai da suka haɗu a wannan wuri da kuma mu iri na ɗalibai da duk sauran masu saurare, ina gabatar da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka gani, wannan takarda an yi mata suna Qawaidu Tarjama wa Alaqatuha bi Tafsiril Qur'anil Karim, ƙa'idodin tarjama da kuma alaƙar tarjama da shi Alƙur'ani mai girma. Inda an tsaya ƙawa'idun tarjama kawai, kaga wani abu ne can daban, domin ita tarjama wani ilimi ne mai zaman kanshi. To, ƙawa'idu tarjama wa alaƙatuha bil Qur'anil Karim, wadda an ka rubuta don a gabatar da ita zuwa ga wannan mu'tamar na horarwa da ba da shawara ga 'yan uwa masu tafsiri ko masu kwaikwayon tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda wannan cibiya ko ƙungiya Mashru'u Mubadaratul Amni Wassalam, wadda Dr. Muhammad Ali Sani Jangebe yake shugabanta, ta shirya. Kamar yadda za a gani, abubuwan da takardar ta ƙunsa, bayani akan ita muƙaddima, bayani akan dalilin rubuta ita wannan makala da abubuwan da ta ƙunsa, shimfiɗa, bayanin muhimmancin ire-iren wannan ta shiryawa wadda aka yi ma masu tafsirin littafin Allah. Fasali na farko, takaitaccen magana game da shi Alƙur'ani mai girma, babban matsayinsa. Fasali na biyu, tarjama da tafsiri da buƙatuwan mutane zuwa ga tarjama ɗin da tafsiri, da bayanin abin fahimta na al'aqsam, al'anwa wa shuruɗu, abin da aka fahimta da kuma kashe-kashe da kuma anwa da shuruɗu. To fasali na uku, ɗan bambanci tsakanin at-tafsir wal hikaya. To na ƙarshe, al-khatima, insha Allahu, kwaɗaitarwa akan isar da maƙasidin tafsiri ɗin. Ya zama shi tafsirin nan da aka ya zama akwai wasu manufofi da aka so a cimma. To ya zama cewa duk mai tafsiri ya yi kwaɗayin isar da waɗannan manufofi. Kusan wannan shine abin da insha Allahu takardar ta ƙunsa. Bisa ga lokaci da yake dai akwai takardar ga hannu, illa dai ina ba da uzuri, akwai akhɗa da yawa cikin takardar bisa ga abin da ya faru bayan an rubuta kafin a fitar, goge wata gaba ɗaya wadda aka gyara lokacin da aka yi magana ana jiran takarda cewa to ga ana gyare-gyaren ƙarshe. To sai Allah ya ƙaddarci gogewa abin, sai an kai sauri an ka sake kuma dai rubutawa ujalatan, sannan an ka turo da ita. Don haka za a samu irin waɗannan akhda'u na asali da kuma akhda'un madba'iyya. To amma dai abinda aka so a faɗi dai game Da wurin shimfiɗa muhimmancin insha'u mislu hazal ijtima, wato muhimmancin da akwai wajen shirya irin wannan taro domin huskantarwa ga 'yan uwa masu tafsiri a watan Ramadana da ma wani watan Ramadana. Domin kamar yadda yake sananne al'adar mu a nan Najeriya da watan Najeriya a Afirka, yammacin Afirka, da yawa malamai idan Ramadana ya shiga suna fuskanta zuwa fagen tafsirin Alkur'ani mai girma ga 'yan uwa, ko dai ala wajhi tarjama wal hikaya. To sai ya zama min alkhairi, yana daga alkhairi a huskantar zuwa, wata min alkhairi at-tawjihu ila allazina yaqumuna ala bayani ma'ana ma anzalallahu, ya zama cewa a yi taujihi, a yi bayani, a faɗakar ga waɗannan mutane daga irin wannan aiki. Kusan wannan shine shimfiɗa. Duk wani mai aiki irin wannan yana da buƙata a shirya mashi taujihi da huskantarwa. Duk lokacin da za a shirya wata bita, a ce a matsayinka na kana tafsirin Alkur'ani mai girma ana gayyatar ka, ka ga cewa kai ka yi ƙarfin wannan, kai da ka shekara kaza kana tafsiri, to wannan akwai abin tambaya. Ina rantsuwa da Allah, duk ran da ka halarci matsayi ne mai haɗari, ba wurin wasa ba ne, ba wurin wasa ba ne. Dan ina ganin dai ina ko a talabijin ko a rediyo sai an ka je an ka sa wanda an ka ce zo isar da saƙo, ka karanta labaran duniya ko ka karanta jawabin gwamna ko jawabin shugaban ƙasa, yana karanta yana wasa, yana karanta yana, ina ganin canza shi za a yi cewa wannan bai cancanta ya isar da wannan saƙo. To mutum ya kalli littafin Allah ne gaban shi. Kusan dai taƙaice abin da wannan takarda ta kunsa kenan. Allah ya mana muwafaka. Bayani na minti 5 da aka ce in rufe da shi, lalle ana ta tattaunawa akan matsala ta rubu dinar. Abinda da ya kawo haka cewa mazhabar Imamu na Malik, Allah ya mishi rahama, ita sun ta yi tsaye akan aƙallun sadaki. Ba shi Imam Malik ba, akwai wasu sun yi tsaye su akan cewa dole rubu dinar shine aƙallun sadaki. A lokacin da mun sani sauran mazhabobi da sauran su sun ce a'a, abinda dai aka ce ma sadaki, abinda an kai yarjejeniya, ma wuta ma wuta ma wani bihi min al manafi, da dai an riga an san haka. To amma a Malikiya ko kaya ne ko menene an riga an san. To kuma sai ya zama cewa bayyawa nan take mu sa kafa mu shure duk mazhabar da wuri aka aiki da ita, har dai a kotuna da hukumance, to ba za a yi saurin sa kafa a shure ba. Amma ba zai hana in ga mahita ba su malamai su zauna ya za a samar da wata mafita. An saba hitar da rubu dinar tun shekaru masu yawa. A lokacin da an ka fara jin rubu dinar wuraren tafsirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya kan shi, duk shekara sai a ji an karanta. Can da kuɗin mu na da albarka, tattalin arzikin mu mai kyau ne, sai a yi shekara da shekaru ba, amma rubu dinar yana nan, nisabin zakka yana nan, sai a daɗe nisabin zakka da ko za yi ƙari tsakanin shekara zuwa shekara, ɗan ƙarin kaɗan ya kai. Kun ga a da hukumar zakka da an ka samar da hukumar zakka da wakafi, in za ta hitar da rubu dinar a matsayin shekara ta kai ta wa shekarar ta ƙare da nisabin zakka da rubu dinar bai wani dogon canji ba. To amma da baya sai al'amuran suka zo suna ta ƙaruwa, wanda mu da a matsayinmu na kwamitin lokutan sallah mukan an so mu dafa, domin shi kwamitin lokutan sallah iyaka abin da ya zauna ya hitar lokutan sallah, abin da ya shafi kwanan wata ba nashi ba ne. Ko da mun gama hitar da lokutan sallah sai mun jira fada mai alfarma sarki musulmi an faɗi kwanan wata. Shi yasa za ku ga ba nan take ta ƙauyumi ya hito ba, sai mu sa kwanan wata. Shi ko nisabi sai mun zo hukumar zakka da wakafi an karɓi nisabin da rubu dinar da dadiya, sannan sai a ɗafa. Wannan shi ne sai an kai ta tahiya, in an ga takardar lokutan sallah ana yi. To da tahiya ta yi nisa sai kwamitin ƙasa wanda ka hitar da waɗannan abubuwa, sai muka yi zama da shi tun a da hukumar zakka tun can da, sai suka ce to ai kuna da kuskure hitar da shi shekara shekara, don yanzu kahin shekara yana canzawa. Da akwai sanda ma ka koma baya in kuɗin mu sun yi daraja, sai suka ce sai dai mu hitar da shi dama dama wata wata, sai zai yanzu duk wata, amma su duk sati suka hitarwa, duk sati.
To mun ka dawo na ana hitarwa wata wata. To abin da yasa yanzu sai an ga cewa matsayin kwamitin lokutan sallah muka zauna muka ce to bari mu cire shi don zai ma kawo mana cikas ga aikin lokutan sallah. Don mu babban manufar lokutan sallah gada dai a yi sallah lokacin ta bai yi ba. To sai muka yi magana da mai girma kwamishinan lamuran addini tunda kwamitin ƙarƙashin shi yake, cewa gaskiya mun yi ittifaki mu a matsayin kwamitin lokutan sallah yanzu za mu ɗan dakata da sa shi, saboda abin da ya sa mun sa yana 61,000, sati guda ya koma dubu ya ƙara da ƙarin ma kaɗan ne. To kahin wani sati sai ya ƙaru ya koma 80,000 da wani abu, kahin sati ya koma 99,000 da wani abu. Daidai sabda muka auna wanga sallah wanga lokaci na Sha'ban sai gashi ya koma 100,000 da wani abu. To ko da mun buga kaga matsalar da za a samu kenan. Wannan shi a dalilin barin buga, amma dai wannan aiki tabban aiki ne suka kuma ilmanci aka hitawa. Wannan shi ilmanci aka hitawa. To duk inda abin ma ya muni ai ga aure mai sauƙi ne bisa ga zakka. Yau nisabi ya kai miliyan 8. Miliyan 8. A ce kana da miliyan da yawa, wasu ma ai suna amfani kaga mai zakka mai sauƙi ne. In kaga baka gamsu ba ko miliyan 2 gare ka sai ka hitar da zakka. Kaga ba za ka ce dan wani bai gamsuwa a ce yana da miliyan 5 bai hitar da zakka ba. Wannan shi mai sauƙi ne, tunda in ka hitar bata kai nisabi ba sadaka ce. Bisa ga wannan kenan. To bisa ga wannan shine muke ta fata Allah ya gwada mana a dawo ana auna nisabi da filla azurfa. Wannan matsayi watan sai da an ka kai ƙarshe kusan majalisar shura kayan rosa ta an kai ƙarshe ana madubarun da yadda za a yi a dawo da wannan tsari. Lalle an yi bincike tsakanin majalisar malamai da hukumar bincike da bunƙasa shari'a, an yi aiki, an samu yan uwa waɗanda suka taimaka, musamman Malam Habibu Jibril da ya yi ta turowa a maye ya turo, har an kai bincike an ka gano kai akwai dalilai da hujjoji na itibarin nisabi da filla. A wannan lokaci abin da ɗaya an kai, in an kai wannan kan sadaki zai faɗi warwas. Shi sadaki warwas, domin ga filla har yanzu sadaki bai wuce miliyan 1 ba, miliyan 1 misali, to sadaki zai faɗi warwas. To amma kuma zakka talaka za a samu zakka. To wannan shine abin da ake ciki, wanda yake yana da kyau malamai a ɗauki wannan aiki a ga an samar da mahita. To wannan dai taƙaice game da rukunin, amma ba watan menene a mafi sauƙi abin da malamai za su yi, domin babban inda wahala take ga budurwa duk ko ƙauye ko birni ba matsala, da wuya ƙasar Hausa a ɗaura a yi auren da bai kai 100,000 ba ga budurwa. Malamai kuma sun sani ɗin sadaki a 100,000 budurwa tun daga toshi, ina nufin jama'a a saurara, tun daga toshi, tun daga toshi duk abin da mutum ya bayar masa sadaki ne. To alal aƙalli ga budurwa yana da sauƙi, amma ga bazawara nan ne yanzu adda matsalar cewa samun aurenta wanda zai iya ba da 100,000 misali, za a samu wasu auren ya faskara. To kaga nan malamai sai su duba, sai su ɗauko su ari wata fatawa, tunda da yawa matsalolin da mun ka ari wasu fatawoyi, kaga sai malamai su duba. Shi kuma sauran budurwa wanda bai kai ba sai a diba ga kaya da aka yi da duk sauransu. Duk abin da miji ya bayar ingantattar fatawa kahin a yi aure, duk abin da Habibu ya bayar har zuwa sanda an ka kulla aure duk sadaki ne. Shi a fatawa tabbatatta har lehe, tun da sharaɗi ne cikin auren. To bisa ga wannan kaga ga budurwa sai a ce to an ɗaura aure, kuɗi sadaki naira 50,000, gami kaya na 50,000, ba an cika abin da aka buƙata ba don gada a haifar da shubha. Amma kuma na ƙarshe da na karihewa da shi, idan an ka duba fa shi sadakin nan, duk sadakin matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama nawa ya ɗaura shi? Dirhami 400. Da aka canza da dirham da rabi, da aka canza da dirhamin Makka a yanzu, abin da sun ka bayar ga canjin lalacewa ga dala ma America ba kuɗin mu ba, sun bayar da dala 14,700, dala 14,700. Inda kuɗin mu ba su lalace ba, ai abin mai sauƙi ne. Da naira ba ta yi dala abin nan ba. To yan uwa dai taƙaice kun ji dalilin da aka ta samu wannan saɓani.
Limamai ka ta samun wahala, tambayoyi mu har sai ka da waya. Mun ma cire don mu samu sauƙi, kuma ba mu samu sauƙi ba. Don me an ka cire? Yanzu nan kayan in ka ban san iyakar tambaya ba, malam ba muka kaza ba. To yan uwa dai iyakar takaitaccen bayani kenan. Allah ya mana muwafaka. Malamai su za su ƙara zaunawa a diba irin waɗannan matsaloli kuma a samu mafita ga al'umma. Ko da malamai sun san yanayin wurinsu. Allah ya sa mu dace, Allah saka da mafificin alkhairi ga waɗanda suka shirya wannan taro, kuma Allah ka amfanar da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، manyan malamai masu tafsiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato mahimmancin wannan bayani shine wasu ainihin nau'o'in yaƙi na zamani wanda ake yaƙan wato dukkan duniya baki ɗaya da su, amma kuma musamman musulmi. Shi wannan yaƙi ba wai kawai musulmi ne ake yaƙa da shi ba, dukkan duniya ne baki ɗaya ake ƙoƙarin yaƙata. To amma wato mu a matsayin mu na musulmi, wannan ya fi shafuwan mu sosai da sosai. Wannan a cikin waɗannan abubuwa na zamani yanzu waɗanda ake yaƙan mu da su, shine aka ce mu yi magana akan guda biyu. Na farko shine wato wata ƙungiya wadda kamar yadda za mu gani a takardar za a yi haƙuri, ina ganin akwai yan kurakurai cikin takardar, sai ni na rubuta na yi ta tafiye tafiye ban samu tsaya nan diba sabuwa wata shi masu bugawa sun yi kurakurai wasu wurare. To wannan ƙungiya ta farko da za a yi bayani akan ta shine wadda wato take da haɗakan wasu ƙungiyoyi, wato wasu ƙungiyoyi ne suka haɗu suka haɗa wannan ƙungiya ɗaya. Wannan ƙungiyoyi waɗanda suka haɗu suka haɗa wannan ƙungiya ta farko, akwai ƙungiyar 'yan liwaɗi ta duniya, da ƙungiyar 'yan maɗigo ta duniya, da kuma ƙungiyar waɗanda suke suna yin liwaɗi da maɗigo ga baki ɗaya, da kuma ƙungiyar waɗanda ba su yarda da yadda Allah ya halicce su ba, suke son canza yanayi. Wanda Allah ya halitta namiji yana so ya koma mace, wanda kuma Allah ya halitta mace tana so ta koma namiji. Da kuma to daga wannan ne, wannan shine asalin ƙungiyar. To amma sai kuma wasu ƙungiyoyi suka haɗu a cikin wannan ƙungiya. 'Yan ƙungiyar wato waɗanda suke maza mata ne, to su ma sai suka shiga cikin wannan ƙungiya, da kuma ƙungiyar waɗanda suke ba su da sha'awa ko wace iri, da kuma waɗanda suke lafiyar su lau kuma ba su aikata duk waɗancan abubuwa, amma magoya baya ne ga cewa sai an ba waɗancan 'yancinsu. To duk waɗannan su ne suka haɗu suka yi wannan ƙungiya guda. To kowace ƙungiya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi sai aka ɗauki suna, wato harafin sunanta na farko na turanci, harafin sunanta na farko na turanci sai aka ɗauke shi, sai aka haɗa waɗannan haruffa, sai suka ba da wannan suna na turanci wanda ake ce ma LGBTQ. To kuma wasu sai su ƙara plus, su ƙara plus a gaba, a ce LGBTQ plus. Idan mun lura, na rubuta waɗannan haruffa da haruffan larabci, na rubuta LGBTQ wasu yara. To don haka ita wannan ƙungiya ta LGBTQ ƙungiya ce kenan da ta haɗo ƙungiyoyi daban-daban na shazayen mutane, mutane waɗanda suke a abin da ya shafi hulɗar wato sha'awa ta suke tsakanin namiji da mace, to su daban su suna yin wasu hulɗoɗin su ne waɗanda Allah maɗaukin sarki ya haramta. To wannan su ne LGBTQ plus. Amma da larabci ana ce ma wannan ƙungiya mujtama'ul mithliyatul jinsiyya, mujtama'ul mithliyatul jinsiyya, haka larabawa suke ce mata. To amma kuma akwai wani suna da suke mata, saboda in muka diba da larabci lesbian su ne wato mata masu maɗigo, su ne laraba suke ce ma almithliyat. Su kuma maza masu Liwaɗi yanzu sai suna ce musu mithliyun, wato maimakon kalmomin da muka saba da su can da na nahau na fiqh, kamar a ce mai ishaq ko kuma mai liwaɗi, to yanzu sai zama an fito da sabbin sunayen Larabci waɗanda ake amfani da su. So mace mai maɗigo sai a ce mata mithiliya, da yawan su mithiliyat. Maza masu liwaɗi sai a ce masu mithiliyun. Su kuma waɗanda suke sun haɗe gaba ɗaya su yi liwaɗin su yi maɗigon, to su sai ake ce masu muzdawujul maili jinsi. To haka kuma watan waɗanda su kuma suke son sai sun canza halittarsu daga wanda Allah ya masu, su ne al-mutahawwilun kenan. Wato wasu suna ce masu mughayyirul huwiyyatul jinsiyya. To waɗannan sai kuma waɗanda suke a shadaye, wato waɗanda suke yin shududi wanda ba wancan ba waɗannan da muka ambata ɗin ba, kamar su ne kuya da turanci, ko kuma su ne waɗanda suke kamar misali waɗanda suke sha'awar dabbobi misali, ko kuma waɗanda suke ba wato saduwa ko ma da namiji ko da mace ko da dabbobi baya sa su samu gamsuwa. Kila za ka iske wani babban abin da yake sa samu gamsuwa shine wata mace ta ɗaure shi ta mau da igiya ta ba shi kashi sai ya yi inzali. To kaga irin wannan su ake ce ma kuya. Akwai kuma waɗanda a tare da su wanda ake ce ma questioning, su ne waɗanda suke su wato ba su ma san menene abin sha'awar su ba, shin su maza suke so su zama, mata suke so su zama, me suke sha'awa tukun, wato har yanzu ba su gano ba. To su ne waɗannan guda hudun. Kun ga in mun lura duka sunayensu wato suna farawa ne da mimun, shine wato ko dai a ce mithliyat, ko a ce mithliyun, ko a ce muzdawajul jinsi, ko mugayir wuyatul jinsiya. To saboda wannan fara da mimun mimun din, to su Larabawa su suka sa musu suna kuma suke ce musu mujtama'ul mim, mujtama'ul mim. So kaga kenan yanzu da Larabci, wato Larabawan zamani kenan, suna kiran su da suna biyu, ko kuma ko su ce masu mujtama'ul mithliyatul jinsiyya, ko su ce masu mujtama'ul mim kawai shi kenan. To wannan a ƙungiyoyi da suka haɗu suka yi wannan ƙungiya ɗaya su ne wato ainihin akwai kamar yadda muka ce waɗanda aka ƙara a kansu. To wani lokaci za a ce kawai za a ambaci LGBT a tsaya nan, wani lokaci kuma za a ce LGBTQ a tsaya nan, wani lokaci kuma za a ce LGBTQIAA, wato a ƙara waɗancan na wato su masu kwanta mashkilin da wanda ba su da abin nan, ba su da sha'awa da sauransu. Ko kuma kawai a sa LGBTQ plus sai a ƙara wannan wato alama ta ainihin wato ziyada domin ya nuna cewa duk ma wata sabon ƙungiya da za a samu ta wani shadanci ko wani iri ne wanda ya shafi sha'awa, to za a iya ɗaukar shi a cikin wannan ƙungiya, za a iya ƙara shi. Don haka har yanzu ƙungiyar ba ta gama cika ba. Duk kowace irin shigantaka mutum ya fito da ita wanda ta shafi wato sha'awa, to yana iya rajista cikin wannan ƙungiyar sai a ƙara da suna ne ciki. To wannan ƙungiya asalinta an fara ta ne a Amerika. Yanzu haka abin da ke faruwa shine Amerika wajen mutum miliyan 11 ne suke wato suke da irin wannan matsalar, ko na liwaɗi ko na maɗi ko na mai da mai da shi ne kashi 5% na mutanen Amerika. Wato cikin kowane mutum 100, mutum 5 suna da irin wannan matsala a Amerika, saboda suna da ƙarfi a can. To can aka fara wannan ƙungiya a 1969, ga daidai lokacin gwamnatin Amerika tana da dokar haramta waɗannan abubuwa. To amma wani lokaci suna da wasu club club nasu. Wani lokaci 'yan sanda suka halarci wani club wajen ƙoƙarin kama su. To wannan sai yasa suka fito suka yi zanga-zanga a cikin watan 6 na 1969 na Turawa, suka yi zanga-zanga na neman 'yanci, cewa sai an ba su 'yancin, sai an ba su 'yancin yin abin da suke so. To tun daga wannan lokaci ne duk shekara idan watan Jun ya zagayo, to sai ya zama duk duniya gaba ɗaya suna ƙoƙarin yin zanga-zanga da kuma sauran wasu a wato dai a baramish haka daban-daban domin su tabbatar da samuwarsu. Wannan wata na Jun suna ce mashi wato ainihin shaharul fahar. Shaharul fahar shine Pride Month kenan.
Wato wai watan alfahari, wato wata ne wanda za su fito su nuna wa duniya cewa ba su jin tsoron kowa, kuma su suna alfahari da takama da cewa su kaza ne su. To wannan ma sai suka yi wata, aka yi masu wata tuta, wadda tuta ɗin wato tana da kaloli iri daban-daban. An yi ƙoƙarin koyi ne da masharuwa. Me yake ce banda masharuwa ana ce mai wani abu? Eh? Bakan gizo. Yawa. Bakan gizo yana da kaloli daban-daban. To sai suka, wato wai abin da ake nufi da wannan kaloli daban-daban shine to kowace ciya kasu kana da wuri a ciki. To shine ake ce mata alamu qausul qazhi. Alamu qausul qazhi. Qausul qazhi shine bakan gizo ne. Don haka wato tuta ta bakan gizo shine rainbow flag da turanci. To wannan ita tuta ce wadda suka samar da ita a 1978. To ya zuwa yanzu kowace ƙasa sun yi ƙoƙari sun kafa ƙungiya. Nan ma Najeriya suna da babban ƙungiyar su. To sannan kowane gari sun ƙoƙari, wato kowace jiha sun kafa mata, sun kafa ƙungiya. Kowane jihar Zamfara akwai waɗannan ƙungiyoyi amma ba a san su ba ne. Sannan kuma ƙarƙashin babban ƙungiyar su to suna da majmu'at, wato kowane gari da kowane ƙauye dai sai a je a yi wata ƙaramar ƙungiya wadda ƙarƙashin waɗannan majmu'o'i ne suka riƙa taruwa mutum 8, 9, 10 a haɗu ana rinka mitin da sauransu. Kuma wato suna da adres nasu wanda in kai kana cikin wannan yanayi to in za ku duk garin da za ka je za ka samu wanda za su baka adres na inda za ka sami abokan hulɗarka. Wato kuma suna da kamfanoni wanda suke kasuwanci na duniya wanda suke samun kuɗin gudanar da harkokinsu. Idan watan Jun ya zo suna bukukuwa sosai su yi bayanin abubuwan da suka ayyukan da suka ci gaban da suka samu da nasarorin da suka samu. To yanzu kuma suna amfani da social media, ana buɗe group group na social media kamar a Facebook ko a WhatsApp ko a Google, akwai group group daban-daban da suke da shi na waɗannan ko dai na guda guda ne kamar ko na 'yan luwaɗi zalla ko na 'yan maɗigo zalla ko na da sauransu ko kuma na gaba ɗaya. To suna da irin wannan yanzu wanda matasa da yawa ana sanya su cikin wannan group group ba tare da uwayensu sun san abin da ake yi ba. To manya-manyan manufofin wannan ƙungiya shine wato samun cewa na farko duniya ta aminta da cewa lalle su ma suna da haƙƙoƙi na ɗan adam na bayyanar da abubuwan da suke a fili. Da kuma wato kowace ƙasa a samu irin waɗannan dokoki, wato gwamnati ta yi doka cewa daga yanzu waɗannan mutane abin da suke ba haram ba ne, suna iya su abin su fili da fili. To shine kamar misali kenan, wato a yi doka a ƙasa cewa wato su ma suna da haƙƙoƙi, kuma a yi doka wadda za ta hana a yi masu wato ko da magana banza ya zama cewa an haramta yi masu. Sannan kuma duk ƙasar da take da doka ta wato cewa yin wannan abu laifi ne, to su samu a soke wannan doka, wato a maida ita ta halastawa. To sannan kuma daga cikin bukatunsu shine ƙasashe daban-daban su yi doka ta cewa auren jinsi halasta ne, bai haramta ba. To waɗannan su ne manya-manyan bukatunsu guda uku: dokar halasta su, da soke duk wata doka da ta haramta su, da kuma yin dokar ba su damar yin auren jinsi da canza kama. Kamar misali namiji ya iya zuwa likita ya mai da shi mace, ko kuma mace ta je likita ya mai da ita namiji. To wannan su ne manya-manyan bukatunsu. Don haka kun ga kenan waton ta hanyar wannan doka in suka samu gwamnati ta yi doka, to shi kenan sai su iya yaɗa ayyukansu. To amma ko da gwamnati ba ta yi doka ba, suna yaɗawa ƙarƙashin ƙasa har su samu su yi ƙarfin da za su tilasta ma gwamnatin ta yi doka. Abu na biyu wanda suke daga cikin manyan bukatunsu shine a yi dokoki na hana nuna musu bambanci ko kuma ɗaukan musu matakai, shine a tamyiz. A tamyiz da larabci shine wato a nuna musu wani bambanci ko a ɗaukan musu matakai na hukuma. Shine ko da shine wato lugatun aw sulukun mu'din, wato a yi masu wata magana ko da magana ce da za a yi masu wata za ta cutar da su, to a yi doka haramta wannan. Misali, kamar misali suna buƙatar A yi doka wadda za ta ba su damar fitowa fili, shine al-ifsahu anil zati, su iya fitowa fili su yi harkokinsu. Ɗan luwaɗi ya fito fili tare da wanda abokin luwaɗin shi, suna yawo cikin gari suna nuna su ɗan luwaɗi ne, kuma ma har suna burge mutane. Haka ‘yan maɗigo da sauransu. Kaga wato sannan kuma misali a yi doka wadda za ta wato soke duk wata dokar da ake da ita wadda da ta haramta su bayyana da al'amuran, to a soke ta. Haka kuma a yi doka wadda za ta ba da dama namiji ya canza kuma mace, ko mace ta canza ta kuma namiji, shine jirahatu i'adatu takhsis al-jinsi, shine wato mutum namiji ko a mai aiki ko mace, ko mace a mata aiki ta kuma namiji, ya zama akwai dokar da ta halasta wannan. Sannan a kuma yi dokar da za ta ƙarfafa ma mutane wato su riƙa yarda da amincewa da ɗaiɗaikun 'yan luwaɗi da maɗigo, ya zama cewa ba a ƙyamusu, a daina ƙyamusu. Haka kuma suna so a yi doka wadda za ta hana duk wani hukunci wanda yake mai tsauri ne a kansu, kamar hukuncin kisa ko hukuncin bulala ko hukuncin jebewa, to duka a soke su. To sannan daga cikin abubuwan da suke buƙata nan wajen ƙoƙarin wato dokokin hana kyama, to shine wato ƙarfafa mutane fitattu kamar shugabannin siyasa da kuma shugabannin addini su fito su riƙa albarkata auren jinsi. Wato ka san cewa albarkata ba mu san shi da musulunci ba, wani yare ne na kiristoci. Kamar yanzu ai kun ga inda aka wuce yan watanni da suka wuce, Papa Roma ya fito fili ce ya ba da dama duk faston da aka ƙarƙashin shi a duniya yana da damar albarkaci auren jinsi. To kaga irin wannan ne suke so. To haka ke misali da za a samu limamai ko malaman musulunci su ma su ce ai babu komi, ai auren jinsi bai da komi. To irin wannan shi suke so, suna ƙoƙari iyakai su su sami fitattun mutane waɗanda za su yi wannan bayanai. To irin wannan duka sun zo ƙarƙashin wato yin dokokin hana kyama, shine hana tamyiz. To wannan kenan. To wannan abubuwa suna yaɗuwa ne saboda sun sami wato ainihin an ɗaure musu gindi. Wannan kuma abin da ya kawo wannan shine sun sami wato ɗaurin gindi na farko daga Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ake tilasta ma ƙasashe suna sa hannu ga ainihin wato ƙudurori na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan kuma sai zama Amerika ta shiga gaba-gaba sosai wurin ƙarfafa waɗannan al'amura, tana tallata su a cikin duniya. Sannan sai kuma ƙasashen haɗaka ƙasashen Turai, wato duk da yake yanzu Ingila ta yanke daga cikinsu, amma dai tare da ita aka yi abubuwan. Waɗannan ɓangarori guda uku su ne suke tallata wannan abubuwa cikin duniya, suke yaɗa su. Ita dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi dokoki daban-daban waɗanda suke ƙarfafa cewa lalle ɓangaren 'yancin ɗan adam ne a yadda da cewa mai luwaɗi da mai maɗigo da mai dami duk suna da 'yancin su yi abinsu. Ka gani magana ce ta yanzu an riga an gama nasara akan cewa shi mai zina yana da 'yancin yi, an wuce nan yanzu. Yanzu abin da ake shi ne samun 'yancin ɗan luwaɗi ko ɗan maɗigo ko da sauransu da sauransu. To shi ne ita babban abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take shi ne za ta fito da ƙuduri, sai a ce kowace ƙasa ta sa hannu. To wajen sa hannun nan ba wai kawai ƙasashe suna sa hannu ne yadda suka ga dama ba, a'a, su ita Amerika da sauran ƙasashen Turawa da ke mara ma wannan matsalar baya, to su ne za su ga ƙasashe a gefe su ce to duk ƙasar da ta sa hannu misali za mu ba ta na dala miliyan kaza taimako. To shi kenan su kuma shugabanni in suka ga kuɗi an zube musu, to shi kenan sai su sa hannu. To da ƙasar ta sa hannu sai a ce to ta ɗauko wannan abin ta zo ta ga yadda za a ɗabbaka shi a cikin ƙasar ta. To a nan akwai wani lokaci a ainihin wato 2009 an yi wani ƙarar a Majalisar Ɗinkin Duniya wanda Amerika ta jagoranta aka sa mashi hannu. Saboda wannan ƙarar ɗin wajen ƙasa 67 na duniya sun sa mashi hannu. Wannan yasa ƙasashen musulmi da suke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya sai sun ka fito da wani ƙarari su ma na ainihin haramta waɗannan matsalolin, su ma sun ka kawo shi Majalisar Ɗinkin Duniya.
Kaga wato rikicin ya kai can kenan. Su ƙasashen musulmi da sun ga za a danne su sosai, to sai sun kai nasu karari cewa a haramta shi. To su kuma da sun kai nasu, ƙasa 68 suka sa mashi hannu. Amma duk da haka nan, ba ƙasa 68, ƙasa 57 sun ka sa hannu. Amma duk da haka nan ƙasa 68 sun rasa matakin da za su ɗauka. Ƙasa 68 sun kasa mara wancan ba, sun kasa mara wancan ba, sai suka tsaya tsakiya. To saboda haka a 2008 sai ƙasashen Turawa sun ka haɗu sun ka yi wata ƙungiya cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, da Turanci ana ce mata core group, shine da Larabci majmu'atun asasiya. Wato ƙungiya ce ta wadda an kai ta wai su ne tsuran waɗanda suke mara ma wannan matsalar baya, kuma waɗanda za su yi tsaye su ga cewa lallai sai duniya ta karɓe ta. Waɗannan ƙasashe su 38 ne suka haɗu tare da ƙasashen haɗakar Turai. Wato bayan ƙasashen haɗakar Turai ne akwai kuma ƙarin ƙasashe 38. To amma tattare da haka, duk wannan matsala da ake samu a Majalisar Ɗinkin Duniya, zuwa 1918, in 2018, sanda aka yi wato aka yi wani ƙarar, wato fiye da ƙasa 70 na duniya ba su yarda da halascin wannan abubuwa. Saboda haka ƙasa fiye da ƙasa 70, an wasu sun ce ƙasa 77 ne inda har yanzu wannan matsalolin haram ne. Sannan a cikin ƙasashe shidda na musulunci na duniya, ƙasashe shidda ake tsaye da hukuncin kisa ga duk wanda aka kama da harkar luwaɗi. Wasu ƙasashen shidda kuma akwai wannan hukuncin rubuce amma ba aiki da shi. To wannan ma a cikin wannan ƙasashe shidda da ake wato ake da wannan hukuncin, ko da ba a zarta wasu sa, Najeriya tana ci. Ba wai don ba don federal gwamnati na yi ba, sai saboda jihohin da ke ɗabbaka shari'a, saboda shi ne Najeriya ta samu shiga. To ita kuma ƙasar Amerika ta ɗauki mataki mai girma wurin taimaka ma wannan al'amari. Tsakanin 2012 zuwa 2015, kaga shekara 3 kenan. Tsakanin wannan lokaci Amerika ta kashe dala miliyan 41 a cikin duniya domin yaɗa wannan matsala. Sannan kuma akwai wasu kuɗi da aka ware naira miliyan 700 wanda ita Amerika ta ware domin taimaka ma ƙungiyoyin mutane waɗanda wato suke da rauni, wato waɗanda ba a kula da su cikin duniya, kamar guragu da makafi da sauransu. Wato sun ware miliyan 700 don su taimake su. To amma a cikin miliyan 700 ɗin ga sai aka kashe fiye da rabin su a cikin bunƙasa wannan harka ta wato abin nan almithiliyatul jinsiya. Sai aka wato kashe waɗannan fiye da 700 ɗin a cikin su. To abin da ya fi kamata mu ƙara ganewa shine a cikin wato ainihin wannan miliyan 700, fiye da rabin sunan da aka kashe, to a ƙasashenmu na Afirka aka kashe su. Ba wai ma a sauran duniya ba, ƙasashenmu na Afirka kudancin Sahara. In an ce Afirka kudancin Sahara, ana nufin Afirka baƙar fata, wato an cire Larabawa na sama. To mu a cikin ƙasashenmu ne aka kashe wannan kuɗi domin suna so su bunƙasa wannan al'amari a cikin ƙasashenmu. Sannan a cikin waɗancan miliyan 41, to sun kashe miliyan 6 da ainihin dubu ɗari shida a waɗannan ƙasashe namu na wato Afirka kudancin Sahara domin su bunƙasa wannan al'amari a cikin ƙasashenmu. Sannan a ƙarshe a shekara ta 2011, to ita hukumar Amerika ƙarƙashin jagorancin Obama, yana shugaban ƙasa lokacin, to sai ta fito da matsaya cewa daga yanzu duk wani abin da ya shafi siyasar ta ƙasar waje to ɗaure yake da maganar LGBT. Ma'ana duk wata ƙasa da Amerika za ta yi hulɗa da ita, duk wani taimako da Amerika za ta ba wata ƙasa, to dole ne sai wannan ƙasa ta yarda da wannan matsala ta LGBT sannan za ta same shi. A 2011 a lokacin Obama aka yi wannan matsaya. To kaga ma'ana duk wani taimako da kun kai shiga wata ƙasa daga Amerika, to ko da ba ku ga an ambaci LGBT ba a cikin shi, to tana nan ɓoye. Saboda ita Amerika ta yi ƙararar cewa wato duk abin da ya shafi siyasa ta harkokin waje, to dole ne ya zama cewa yana da dangantaka da wannan. Allah ya kiyaye mu. A shekara ta 2015, wato Kotun koli ta Amerika ta yi hukunci cewa auren jinsi halas ne, kuma ba shi da bambanci da namiji aure mace. Duk ɗaya su. To saboda haka yanzu a mafi yawan jihohin Amerika, wato mutane ba su ganin matsala ga ce ga yanzu ka riko wani saurayi, an kai ma magana ka ce ai matata ne, ba su ganin wata matsala a wani. Ko kuma wata yarinya ta riko wata yarinya, ai mata magana ce ai matata ce, su gare su ba matsala ba ce a mafi yawan jihohin Amerika yanzu. Kuma wannan shi ne suke so su shigo mana da shi a ƙasashen mu. To sai wato haɗakar ƙasashen Turai, su waɗannan haɗakar ƙasashen Turai suna ƙoƙari ƙwarai mu su yi mana ɓanna, saboda suna so su yi aiki sosai a ƙasashen mu. Ainihin a 2013 su ma sun fito da wata takarda, wato ainihin wani ta'alimat wanda suka fito da shi, ko kuma taujihat wanda yake su shi ma a cikin shi suka nuna cewa duk wata ƙasar Turai wadda za ta yi hulɗa da wasu ƙasashe na waje, to dole wannan hulɗa tana da dangantaka da LGBT, wato tana da dangantaka da sai wannan ƙasa ta yadda alal aƙalla ko ba ta yi doka ba, amma ta sassauta ma, ta ba su dama su kawo ƙungiyoyinsu. To wannan kenan. To sai zama cewa a cikin dai wannan shekara, to su wato ƙasashen Turai ɗin, haɗakar ƙasashen Turai, sai suka fito da wata ƙungiya wadda suka gayyaci ƙasashe ɓangarorin duniya guda uku. Suka gayyaci dukkan ƙasashen Afirka gaba ɗaya, suka gayyaci dukkan ƙasashen wani ɓangare wanda ake ce ma Caribbean. Caribbean jerin gwanon wasu tsibirai ne can kusa da Amerika su suna da yawa. Ainihin sannan kuma wato akwai wasu ƙasashe kuma wasu tsibirai su kuma wanda suke ɓangaren wani babban tekun duniya wanda ake ce ma al-Muhit al-Hadi da Larabci, da Turanci ana ce mashi Pacific Ocean. Shine tekun da ya fi kowane girma a duniya. To a cikin wannan tekun shi ma akwai tsibirai da yawa wanda suke ƙasashe ne masu zaman kansu. To su ƙasashen haɗakar ƙasashen Turai da suka tashi sai suka gayyato duk waɗannan ƙasashe, da waɗancan na Pacific da waɗannan na Caribbean da kuma munan namu na Afirka, suka ce a zo a haɗa ƙungiya ta taimakon juna don a taimaki juna a samu ci gaba. To duk ƙasashen suka amsa, wanda yake waton ƙasashe 79 ne suka haɗu gaba ɗaya su yi wannan. To amma a can su ƙasashen haɗakar ƙasashen Turai suna da abin da ake kira Majalisar Ƙasashen Turai. To ita wannan majalisar ta ƙasashen Turai ita ta yi tsaye akan cewa wannan ƙungiya da aka kafa babu wani taimako da zai zo daga ƙasashen Turai zuwa ga duk waɗannan ƙasashe, sai kowace ƙasa ta yarda ta sa hannu cewa za ta ɗaga mara ma LGBT ta aiki ƙasar. To lokacin da aka zo da wannan a wajen taron, sai ya zama cewa ƙasashe da yawa ba su yarda ba. A daidai wannan lokaci sadda ma ƙasashe suka nuna rashin yarda su, nan Najeriya ma ita tana cikin ƙasashen da suka fi ko'ina nuna rashin yarda. Don ita Najeriya ma da suka dawo, sai ma aka kai wani bil a majalisar ƙasa na haramta wannan, wato waɗannan abubuwa a haramta su ma. To wannan shi yasa har ma su ƙasashen Turawa suka yi fushi, suka ce lokacin da ani mutakadin audinin au taqalidin muayyan, wato shine cewa hukuma ba za ta tilasta ma kowa shiga kowane irin addini ba. Wato ita hukuma ba ta koyar da addini kuma ba ta sa kowa shiga wani addini. Na biyu, adamu itinaki wa tabanni mutakadin aw dinin muayyan ka dinin rasmi da daula, shine cewa wato hukuma ba za ta ɗauki wani addini guda ba ta ce shine addinin ƙasa, ba za ta ci haka. Shine tsarin almaniya. Kamar yanzu misali Najeriya, section 10 na constitution na Najeriya ya ce wannan ƙasa ba ta da addinin ƙasa. To wannan shine almaniya. Kuma kaga Najeriya tana tafiya ne bisa tsarin almaniya, ƙasa ba ta da addinin ƙasa, don haka ƙasa ba ta da Allah. Amma ku 'yan ƙasa, duk mai so ya bi Allah ya bi, wanda kuma ka son ya bi wani abu ba Allah ba ya bi, wanda kuma ya ce ba Allah gaba ɗaya shikenan. Ita dai ƙasa ba ta cewa ka yi, ba ta cewa ka bari, kuma ita ba ta addini. To ainihin menene dangantakar ilhadi ɗin nan Da almithiliyatul jinsiya shine wato dukkan mafi yawan wanda suke cikin ƙungiyar LGBT, shine ƙungiyar 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da sauransu, mafi yawan su ko da ma ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da akwai dokar Allah ba, ba su yarda da wani littafin Allah ba, saboda haka ba su yarda da halas da haram ba. Kuma duk masu goya musu baya to suna tafiya ne akan cewa wato babu addinin da zai halasta ma ko ya haramta. To wannan kamar dai muka ce almaniya ne ita ce tsarin Najeriya. Shi kuma ilhadi kwanakin nan ya fara shigowa a ƙasar nan. Muna da labarin wani yaro wanda ake ce ma Mubarak Bala, wanda a nan arewacin Najeriya to shi ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske ya ga cewa ya yada wato wannan fikira ta cewa ba Allah kwata-kwata, wanda ya kafa ƙungiya da ake ce mata Mujtama'un Najeriya lil Almaniya. Wannan Mubarak Bala da yanzu wato gwamnatin jihar Kano ta yi magani shi saboda ta kama shi da laifi, ta ɗaure shi shekara 24 gidan yari. Amma ba wallahi duk duniya gaba ɗaya suna nan suna ƙoƙari sai ya hita. Wai ana ma rantsar da Tinubu, abin da ƙasashen Turawa sun ka fara yi mai shine aiko wata don Allah saki Mubarak Bala. To saboda haka ne wannan su dai ne zan rufe da cewa ya kamata mu gane, ban samu damar faɗin hanyoyin da waɗannan abubuwa suke gudana ba, amma ina so mu gane cewa daga cikin manyan-manyan hanyoyin da waɗannan abubuwa suke gudana, kamar yadda muka ambata, shine taimakon ƙasashen Turai da taimako daga Amerika. To babban abin bakin ciki shine yanzu ƙasanmu tun daga gwamnatin tarayya har zuwa gwamnatin jihohi duka yanzu suna neman su zama suna dogara ne bisa ga wannan taimako na ƙasashen waje. Yanzu akan shi yanzu ko budget ɗin mu ba da na jihar Zamfara da na wasu jihohi duk sai kaga an buɗe cewa ana so a yi aiki kaza, amma daga wasu ƙasashe ake son samu kuɗi. Sai ka ji an ce za a gina asusuwan primary school guda kaza, amma fa wata ƙasar Turawa za ta biya, za a gina wata, za a yi dami dami abubuwa da yawa, sai a ce amma fa wai taimako ne za a samu daga wasu ƙasashen waje su zo su yi wannan. Wallahi har da gwamnatin tarayya haka take. To duk wannan taimako da yanzu mun ji asirin shi. Amerika da ƙasashen Turai duk dai sun riga sun yi karari cewa ba wani taimako da zai zo daga gare su face sai yana ɗaure da wannan al'amari. Ko muna ganin shi ko ba mu ganin shi, yana nan to kuma akwai yadda za a cin mashi. Wannan al'amari kuma wallahi yana yaɗuwa sosai a wannan ƙasa yanzu. Ba wai kawai Najeriya ɗaya ba, arewacin Najeriya wannan al'amari yana ƙaruwa sosai. Kuma waɗannan kuɗi da ake bayarwa, gwamnati tana sassauta, tana kauda idonta, waɗannan abubuwa suna ci gaba da gudana. Yanzu ba abin da ya rage in ban da mu da ku malaman tafsiri da mu almajiran mai amfani da damar tafsiri, mai ƙoƙari mai isar da waɗannan saƙonni, ko da karatu bai zo ta kai ba, yana yiwa ko buɗe ko lokacin buɗewa ko lokacin ruhewa, mutum ya ce to ga waɗannan al'amuran da suke gudana da sauransu, a yi magana a kansu. Kuma daga cikin maganar da za a yi, ana iya riƙa kira ga gwamnati ta daina dogara da taimako daga ƙasashen waje. Mu tashi mana mu ga yadda za a yi mu gina tattalin arzikin mu, ba mu zama ce ba ƙwace kuma wanda zai ɗauki kuɗin shi ya baka sai yana da abin da buƙatar shi da ya kaso ka biya mashi. To kuma su wannan mayagun aƙidu su ne suke so a biya musu bukatunsu. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma abin da za mu yi shine waɗannan shugabannin da aka sa su raba abinci ko su raba certificate, to ba mu lambobin wayar su ta WhatsApp, za mu tura musu, tura mu kowa, sai ya zan limamai su yi huɗu ba akan abin da akan waɗannan masail guda, a wannan matsalola guda biyu, shi na jinsiya ɗin nan na LGBT na akan matsalar luwaɗi da kuma ta ɗayan na ilhaji. Don Allah a ba mu yanzu kafin a tashi ake nufi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akwai biro da aka tsinta, mai shi yana zo ya karɓa mashi. Akwai wani malami yana ba da cikin tasbaha shi. Idan an tsinta a zo a kawo sai a hannun mai. Ga mai girma sakataren cibiyar samar da tsaro da zaman lafiya, Malam Muhammad Kabir Sidi, da jawabin godiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu girma iyaye na, shugabanni na, malamai, tsakanin wayanda suka zo don shajja'a ma wayanda suka tara wannan taro da wayanda suka gabatar da makaloli da kuma mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullah. A madadin wannan cibiya ta ƙoƙarin samar da tsaro da zama lafiya ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Aliyu Muhammad Sani ɗan masanin Gangege da sauran shugabanni, muna jinjina da godiya akan jajircewar da kuka yi na halarto wannan taro daga sasanni masu tsawo, masu wuya fitowa, irin su Gumi, irin su Ɗan Sadau, irin su Ɗan Jibga da sauran ƙasashen da ba a iya hitowa sai da escort. Muna yabawa da godiya da taya ku murna na zuwa wannan aiki wanda yana cikin ayyuka mafi alkhairi. Dama manzon sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida a kanku cewa ku ne mafiya alkhairi, ku da kuka nemi sanin littafin Allah kuma kuka sanar da shi. Kun nemi ilimin littafin Ubangiji ba tare da scholarship ba, kuna karantar da shi ba tare da albashi ba, kuma kun aji duk wata ɗawainiya don ku isar da saƙon Allah ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya karɓa muku wannan aiki, ya tabbatar duga-duganku akan gaskiya da bin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam kamar yadda magabata managarta suka fahimci da kuma suka aiki da ita. Muna roƙon maku Allah kariya daga talalabiya da son rai da fiska ta shaitan ta ku yi tawilin littafin Ubangiji ba da abin da Allah yake nufi yake yarda da shi ba. Kuma yadda kuka tsayu da wannan aiki ba don kwaɗayin allowance ko albashi wani mai ba da albashi ko allowance ba, Ubangiji Allah ya ba ku abin da mai albashi zai iya samu. Allah ya tsawaita arzikinku, ya yalwata shi, ya raya muku gidajenku da ilimi da addini a kan sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Yadda kuka tsayu da haskakawa al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam akan addinin su gano abin da zai zamo tsira gare su, Ubangiji Allah ya tsiratar da ku da zuri'arku daga duk abin da zai zamo fisga ta shaitan. Muna godiya ga wannan dama da kuka bamu ta girmama mu da karɓa gayyatar da muka yi muku. Muna kira ga 'yan uwa cewa tsarin da muka bi wajen karɓar abinci daga masarautu daban-daban da aka gabatar, irin wannan tsari za a bi. Su wayannan ɗaiɗaiku da suka karɓo abinci, to su je wajen inda aka yi rijista, za a ba su dunkulallin kuɗaɗen motarsu na adadin waɗanda suka zo suka yi rijista. Kowa an sanya mashi na cikin envelope adadin yawan waɗanda suka halarta, adadin envelope ɗin da ke nan. Sannan muna roƙon Ubangiji Allah ya sauƙaƙa ma waɗanda za a ba waɗannan guzuri su miƙa shi cikin sauƙi da farin ciki, ta yadda za su samu lada kwatankwacin waɗanda suka tattaro waɗannan kuɗaɗen suka bayar da su. Muna roƙon Allah, Allah shi kai mu watan Ramadan, ya arzita mu cikakkiyar lafiya da azama ta yadda za mu samu babban rabon da yake rabartawa cikin watan Ramadan. A madadin kowa da kowa muna godiya, muna fatan Allah kai kowa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin godiya kenan daga sakataren cibiyar samar da tsaro da zaman lafiya a wannan jihar ta Zamfara mai zaman kanta, Malam Muhammad Kabir Sidi.